Sun halbo sun kashe mutum biyu, sannan sun halbo mutum huɗu, yanzu haka suna asibiti sun jakata.
Ok, mutane biyun da ake magana cewa sun harba sun kashe mutanen gari ne kenan?
Eh, mutanen gari ne, domin ɗaya ma daga cikin hukumar shi wannan na duk da kenan ma'aikatan nan. To daga cikin su ne aka harbi ɗaya, kuma gaskiya ya rasu. Ɗaya kuma mai anguwa ne, mai anguwar yankin ne na tashar Buja kenan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Masu bibiyar DW Hausa, barkamu da wannan lokaci. Muna tare da ɗaya daga cikin mazauna garin Jibiya na jihar Katsina, inda zai ba mu labarin abin da ya faru a tsakanin barayin daji, wato 'yan bindiga, da kuma jami'an tsaro a wani artabu da aka yi a daren Alhamis ɗin nan da ta gabata.
Jiya tun ƙarfe 5, misalin ƙarfe 5 na yamma suka zo dan bakin dam na ruwa.
In ka ce jiya, kana nufin yammacin Alhamis kenan.
Yammacin Alhamis suka zo, yake akwai uba uba da ake magana da su da 'yan sa kai, suna magana cewa sun shigo gari. Duk irin ƙoƙarin da 'yan sa kai da 'yan dukwar ɗaya kamata su sun yi bakin ƙoƙarin su. So amma a haka ba shigo ba sai gab da ƙarfe bayan ƙarfe 8:30 bayan an gama sallar isha'i suka shigo. Ya har gurin naje na ga irin halba-halban da aka dinga yi, zan turo maka idan kana wasu, zan turo maka, zaka ji tashin hankali, abin ba daɗi.
Amma ka yi magana wajen ƙarfe 8 na daren Alhamis suka shigo wannan yanki, da suwa da suwa ne aka harba harban?
So tsakanin ma'aikata ne da 'yan sa kai da 'yan dukwarar da so da su ne aka yi ta wannan ba ta kashi. Aka samu aka kora su, sun halbo sun kashe mutum biyu, sannan sun halbo mutum huɗu, yanzu haka suna asibiti sun jikata.
Ok, mutane biyun da ake magana cewa sun harba sun kashe mutanen gari ne kenan?
Eh, mutanen gari ne, domin ɗaya ma daga cikin hukumar shi wannan na duk da kenan ma'aikatan nan, to daga cikin su ne aka harbi ɗaya, kuma gaskiya ya rasu. Ɗaya kuma mai anguwa ne, mai anguwar yankin ne na tashar Buja kenan, shine shi Allah mai cikawa. Saura kuma aka harbe su, daga wanda aka halfa a kafa sai wanda aka halfa a hannu.
Dama in tambaye ka in ce lamarin cikin garin Jibiya ne ya faru koko dai gefe gefen gari?
Cikin garin Jibiya ne, ba a wai gefe ba ne ko wani ƙauye, a cikin garin Jibiya ne.
Wace unguwa kenan? Wace unguwa kenan?
Eh, a nan anguwar tashar Buja da kuma nan Ka'ida Biredi, duka ba inda ba su je ba.
An samu labarin cewa an kashe wasu daga cikin bandit ɗin ko kuma su 'yan ta'addai?
To gaskiya dai har yanzu ba mu samu labarin cewa an kashe wani daga cikin ma'aikata wannan daga cikin su bandit ɗin ba gaskiya. Ba mu da wannan labari gaskiya still dai har yanzu.
Kai lokacin da abin ya faru kai kana ina?
Eh, ni a lokacin da abin ya faru gaskiya ina yankin. Eh, saboda gaskiya ina yankin. Dan ni kaina gaskiya ina kan mashin, dan gaskiya mashin ina ma bar shi na wani guri. Sai bayan aka ce ba su kai ga area, ba su kai kawo area da muke ba tukunna na hau mashin na dawo.
To amma ka ji harba harban kai?
Sosai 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 sosai, har turo masu ma zan iya ka saurara ka ji.
Lokacin da abin ya faru, ya yanayin al'umma wurin ya kasance?
Kai, al'umma to ka san yanzu idan aka ci abubuwa na faruwa yau da gobe da gobe, dole abu zai fita ga a ranka, tsoro zai fita. Dan gaskiyar lamari ga baki ɗaya duka akwai har yanzu ma area anguwan ma akwai wanda ma ba sa kwana area da an ce maka an yi magariba. So duk wanda ke area nan ga baki ɗaya zai taso da iyalin shi ya dawo nan cikin gari, wasu matan ma gidajen suke komawa sai washe gari da safe su koma. Amma da ƙarfe 5 ta yi, ƙarfe 6 ta yi, wasu za su taho ga baki ɗaya su dawo.
Bayan da haka ta faru, ya wace hanya kuka bi kuka sanar da hukumomi?
So ka san ba za a rasa da mafi yawanci yanzu kusan kamar ayyukan kusan haɗa yake yi da hukumomin da su kansu wanda nake faɗa ma 'yan sa kai da 'yan banga kusan da haɗe ne, akwai uba uba da ake sanar suke maganganu tsakanin su.
Yanzu yau ana maganar safiyar Juma'a, ya aka wayi gari a wannan yanki da ainihin su waɗannan 'yan ta'adda suka kawo hari?
Gaskiya yanzu dan yanzu haka akwai abokina wanda daga cikinsa akwai wanda aka halba kanin shi ne, ni na je asibiti yanzu, ni na gan su da ido na. Da yanzu haka suna asibiti, ana ƙoƙarin ɗaukar su daga nan Jibiya a ce da su Katsina domin sawa musu lafiya.
Wataƙila duk maza ne ko duk mata ne ko maza da mata?
Duk maza ne, babu mata gaskiya a ciki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.